Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Yanzu haka ana ƙoƙarin a ga jaruma Mansura Isa ta koma ɗakin mijinta, wato gidan Sani Musa Danja. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau mun leƙo muku abin da ya shafi zamantakewar da ta gudana da jarumi Sani Musa Danja da kuma Mansura Isa, kan irin zaman auren da suka yi sama da shekara 10 suna zaune lafiya a zamantakewar auren nasu. Kwatsam sai jin labarin mutuwar auren akai, wanda wannan rabuwar auren nasu ta taɓa zukatan mutane matuƙar gaske. Domin kuwa idan ana lissafo aurarrakin da suka yi tasirin jimawa, to dole sai ka sa auren jaruma Mansura Isa da kuma Sani Musa Danja. Inda tun a wancan lokacin bayan mutuwar auren nasu, mutane da dama suka dinga kiraye-kiraye akan su yi haƙuri su koma su ci gaba da zaman auren nasu. Idan ba ku manta ba, jaruma Mansura Isa ta yi aure bayan aurenta da Sani Musa Danja. Babu inda auren ya je suka rabu, inda har mijin nata ya ba da sadaki naira miliyan 1. Aka yi murna matuƙa akan haka, domin kuwa bidiyon sai da ya karaɗe social media. Sai dai a kwana-kwanan nan ta fito ta bayyana rabuwar auren nasu, inda ta ce tun daga sanda aka ce an ɗaura auren nasu bata ƙara saka angon nata a idonta ba har ya sake ta. Inda yanzu jaruma Mansura Isan ta koma masana'antar Kannywood ɗin ka'in da na'in domin ta sake taka wata rawar. Ba iya producing ba, har acting ɗin za ta na yi, inda yanzu ta fara ɗaukar sabon shirinta mai suna Jidda. Ga kuma kaɗan daga wajen location ɗin.
Saki jikinka.
Eh, bari ma ba ma sako sun bani amsa ba ma.
To wannan kenan, inda a nan kuma za ku ji saƙon wata baiwar Allah da take so wannan saƙon ya je ga kunnayen ɗaya daga cikinsu, wato ko Mansura Isa ko kuma Sani Danja. Inda ta ce, yanzu dan Allah ina masu faɗa masu ji, su daure su gaya masu, su koma su ci gaba da zamantakewar aurensu, domin Mansura ita ce Sani Danja, haka Sani Danja shine Mansura Isa. Kuma ba za su san haka ba sai tsufa ya zo masu. Ga saƙon nata dai da ta tura masu, ku saurara.
Gaskiya a matsayina ta uwa kuma mai counseling akan maganar aure, gaskiya ina da damuwa akan maganar Mansura sosai. Na rasa yadda zan yi. Ina kallo ban da yadda zan yi aika saƙo, amma ina da hanya ta nan. Ina kallo ta yi sabon fim yanzu ko fitowa bai yi ba. Muna son ta wallahi sosai ma, amma ina jin zafin rashin samun elders guda biyu ko uku da suka isa su ba da umarni kuma a ji umarninsu, daga iyayen Sani Danja zuwa gefen iyayenta zuwa kuma gefen masana'antanta. Saboda yanzu a iyayenta ba za su iya motsi ba, a iyayen shi ba za su yi motsi ba gefe ɗaya, amma za a iya samun elders wanda gaba ɗaya gefe biyun baya ciki. Bana gefen iyayen shi, ban gefen iyayenki, amma muna faɗa ya ji. Haka ake yi. Wallahi ban san adadin auren da muka ma haka ba. A fito Sani, mun isa da kai, mun isa mu gaya maka, ka je ka nemo mana gida, Mansura ta dawo ɗakinta. Ba magana ake na wai za ta dawo saboda wai kai ka so ta ko ita ta so ka ba. Eh, za ta dawo ne saboda 'ya'yanta, domin 'ya'yanta suna buƙatan ta kuma 'ya'yanta suna buƙatan ka. Ba za a bar su a igiyar ruwa ba. Su ba su ji ɗumin ka ba, suna tare da mamansu, ko kuma kai ka kwashe kai aure ba su ji ɗuminta ba. Duka yaran nan suna buƙatan dukanku. Haka za a yi musu kawai, a ba su umarni, a ba su shawara mai kyau, a zauna a nuna musu implication ɗin barin 'ya'ya ba mahaifi da matsalolin barin 'ya'ya ba uwa. Wannan ba mafita ba ne, wannan ba mafita ba ne. In akwai waɗanda suka isa suna faɗa a ji, a kira shi kawai a ba shi umarni, amma cikin lafazi da wa'azi da shawarwari masu kyau.
Ya gane in dai yana son 'ya'yan shi, to yanzu ba ta Mansura yake ba. Mansura in tana son 'ya'yanta, yanzu ba ta Sani take ba. Yanzu maganan ya za a 'ya'yanta samu rayuwa mai kyau ne da ita kanta da shi kanshi Sanin. A haka zai ga kamar wai bai son ta ko ba ta son shi. Za su ma juna amfani saboda tare suka fara, sun yi ƙuruciya tare, suna buƙatar su tsufa tare. Idan Sani ya tsufa ba Mansura, wallahi sai ya misin wani abu a rayuwar shi, ko da na shawara ne da ƴan uwantaka. Dan akwai lokacin da mata take zama maka kamar aminiyarka, kun shaƙu kun saba. Mansura ba matar bariki ba ce wanda ka aure ta a bariki, in ci wani irin bariki, in ce irin bayan ka samu kuɗi ko ka zama wani babban mutum ka aure ta zo ta ci arziki. Mansura matar gargajiya ne wanda aka aure ta shekara kusan 20 baya. To akwai tausayi tsakaninku, akwai jin kai tsakaninku. Ya kamata ku zauna ku ma kanku nasiha, ku masu zaunar da wasu ne ku ba su shawara akan aure. Dan Allah ba ma ku kaɗai ba, duk iyayen da suka haifi 'ya'ya biyu uku su yi haƙuri su zauna, ba dan kansu ba, saboda 'ya'yansu. 'Ya'yanku suna buƙatan ku. Idan fitina ce fitina a gidan aurenku, ku zauna ku yi sallah, Allah ya kawo muku sauƙi. Amma ni wallahi ba ni jin daɗi a ce an rasa kaf garin Kano wanda zai kira Sani ya karanta mai, ka mai da matarka, ka mai da matarka. Haka zai ga kaman kawai shi saboda yara, ita ma ta ce saboda yara. Bayan wannan saboda junanku, kuna son junanku, kun yi rayuwa ta yarinta tare, kuma za ku ji daɗin tsufanku tare. Amma ba za ku gane ba sai kun koma kun yi settling, za ku fahimci abin da ake gaya muku. Yanzu kowa yana wuya ne. Dan Allah muna roƙon Kano a samu elders guda biyu wanda za su faɗa a ji. Gwamnan Kano, kana ji, ka isa da Sani Danja, ka kira shi ka bashi umarni ya mai da matar shi ɗakinta, ko kai ka ba su gida, ka ce ga gida nan ya je ya gyara, su koma da matar shi, lokaci ya yi je ya haɗa iyalin shi ɗaya. Akwai wanda in sun faɗa mai zai ji, akwai wanda in suka gaya mata za ta ji. A yi haƙuri a je a zauna a riƙe yaran nan. Ba su cikin farin ciki yaran nan. Ku kuna ganin kamar in iya sun rabu yara na cikin farin ciki? To wallahi suna cikin baƙin ciki da damuwa da tauyewar rayuwa. Wace muku ba sa son ganin babansu? Wace muku ba sa son ganin mamansu? To wani irin rayuwa kuka fara sa su na masifa tun kafin su girma? Akwai mutuwan aure na kaddara, amma in zai gyaru mu dage mu gyara. Akwai yarinya da na maida ta gidan miji, yaƙi iyayenta sun kira yaƙi, an yi an yi yaƙi. Na je na mai nasiha, ya ce in dawo da ita. Da na kai ta yaki zuwa ɗakin, tana da kishiya, ta kiran ƙarfe 1 dare tana rusa kuka. Na ce mata ki daina kuka, tashi ki sallah. Ta tahi min da hankali, ni ma na tashi na zauna. Na ce mata ba komai. Wallahi sai gashi an nuno min hoton su sun tafi Shoprite, sun je siyayya. Na dinga dariya. Daman haka abin yake, kaman fushi kaman fushi ga kuka, amma za a ji daɗi. Dan Allah a gyara wannan zaman. Jama'a ku fito ku saba.
To wannan kenan, Allah ya sa saƙon nan ya je inda ake so ya je. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai. Da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.